Baje ƙwanji. Baje ƙwanji na nuni ne ga yadda mutum ke nuna iya ƙoƙarinsa, iya ƙarfinsa, domin ya nuna irin abin da zai iya yi ba tare da gajiyawa ba ko kasawa ba. Na biyu shi ne baje koli. Baje koli na nuni ne ga yadda mutum kan fayyace iya hikimarsa, iya abin da ya ƙware a kai, domin ya nuna wa al'umma su fahimci iya basirarsa, iya hikimarsa ko dabararsa dangane da wata fasaha ko kuma hikimominsa. Kenan ba wai yana nuni ne ga amfani da ƙarfin jiki kamar yadda ake gani a baje ƙwanji ba. Na uku shi ne ba gaira babu sabab ko babu gaira babu dalili. Wannan na nuni ne ga rashin sanin hawa ko kuma sauka, rashin sanin mafari. Mutum bai san abin da ya faru ba, bai san abin da ya aikata ba, to amma sai ga shi ana tuhumarsa ko zarginsa ko kuma ana neman zartar mai da wani hukunci a kan abin da bai aikata ba. Na huɗu shi ne gajeren danga. Gajeren danga na nuni ne ga wanda aka raina ma wayo, wanda ba a ɗauke shi a bakin komi ba, wanda ake mishi kallon ƙasƙantacce, wanda ake masa kallon rainin hankali. Ta haka za a iya yi mai duk abin da aka ga dama, ko ransa ya ɓaci ko kada ya ɓaci, ko hankalinsa ya tashi ko kar hankalinsa ya tashi, ba abin da ya damu mutane. Na biyar shi ne ja-in-ja. Ja-in-ja na nufin mutum ya faɗi magana sai a nuna hakan ba daidai ne ba, sai a ƙi amincewa da maganarsa, a yi ta husuma, a yi ta gardama a kan abin da ya kawo na ra'ayinsa ko kuma abin da ya yanke hukunci a kai, sai a ƙi amincewa da hukuncinsa, a nuna kuskure ne, shi ma ya ƙi amincewa da nasu ra'ayin, ya nuna nasu kuskure ne. Na shida shi ne ji da gani. Ji da gani na nuni ne ga tabbaci na kasantuwar wani abu. Kenan zai iya yiwuwa a ce wance tana da kyau na ji da gani, wato ya isa a kalli kyanta ko kuɗinta a matsayin hujja da za a iya tabbatar da hakan, babu shakku, babu kokwanto. Haka shi ma idan aka ce yana da kyau na ji da gani ko yana da kuɗi na ji da gani, duka na nuni ne ga tabbacin abin da aka faɗa an gani ko kuma an ji zahiri. Na bakwai shi ne kai da fata. Kai da fata na nufin tsayawa da turjiya da kuma kafewa. Mutum ya kafe, ya jajirce a kan manufa guda ko ra'ayi guda, babu nuƙu-nuƙu. Duk yadda aka kai aka komo, mutum ya tashi daga kan matsayinsa zuwa wani matsayi daban, ba zai taɓa amincewa ba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin maganganu na azanci. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.